To jama'a, kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Xabi Alonso, ya bayyana cewar ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta rashin nasara a wasan da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG shine rashin buga ƙwallo a jimlace, ma'ana haɗin kai. Rashin haɗin kai a wannan wasa da suka fafata da PSG ya bayyana cewar shine ummul aba'isin da ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi rashin nasara. So kusan da cewar wannan magana haka take. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an saba ganin cewar ƙungiya ce wadda take da wato unity, ma'ana haɗin kan ɗan wasan, haɗin kansu ya haɗu. Kuma kusan da cewar duk team ɗin da ya lacking teamwork, duk team ɗin da ba shi da teamwork, ma'ana kowa na buga abin da ya ga dama, to tabbas zaka iske cewa wannan team ɗin babu inda zai je. Kuma babu wani team da ya taɓa cin wani kofi, babban kofi mai muhimmanci, idan har kan 'yan wasan su ba su haɗu ba. Zan baku misali, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina. Idan ka ɗauka kafin a fara buga gasar FIFA Club World Cup na shekarar 2022, akwai timatimi da akwai ƙasashe da dama da aka yi rating ahead of ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina. Domin a wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina, duk da cewar ta fita ta je da fitattun 'yan wasa irin su dan wasa Lionel Messi ɗin da sauransu, da su Di Maria, amma fa akwai tarin average players a wannan squad din na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina. Bari mu baku misali, dan wasa Alvarez babu wanda ya san shi sai lokacin da aka buga World Cup din. Irin su ɗan wasa Enzo Maresca, wayannan 'yan wasan suna nan wanda sai a wannan World Cup din suka nuna abin da za su iya. To amma me yasa sai ya zama da cewar sun yadda sun amince suna za su yi aiki tsintsiya madaurin ki ɗaya, kuma sun yadda sun amince sun yi fighting din, suna so kawai buƙatar su shine su ci wannan kofin? So kuma kun san abin da yake faruwa in dai har team yana da wato wannan haɗin kan, yana da wannan haɗin kan da teamwork, to tabbas zai yi abin da wa team ɗin da yake da fitattun 'yan wasa ɗaiɗaiku bai ba. Domin mafi akasari in aka tara world class players, wani lokacin ba a fiye samun abin da ake so ba. Zan ba ku misali, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta haɗa Messi, Neymar, ta haɗa Mbappe. To amma me yasa? Saboda kan 'yan wasan bai haɗu ba gaba ɗaya. Kowa yana tunanin cewar a ni ai bari in buga in yi shining, ai idan na tsaya da za a ce maybe in yi wa Messi aiki. Misali Mbappe zai ce, "Me yasa zan yi wa Messi aiki? Shi da ya riga ya gama cin abin da zai ci, mu ya ba mu irin." Kun gane? Shi ma Neymar zai ga, a Mbappe, in na ce zan taimaka wa Mbappe, ni kuma shikenan. Kun gane? So wannan team din babu inda zai je. Amma sai ku ga team wanda babu fitattun 'yan ƙwallo kuma sun buga da zuciya, sun buga abin da ya kamata. Yanzu bari mu baku misali, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a halin yanzu, me ya kai ta ga wannan gaci din? Haɗin kai, akwai teamwork. Sun yadda suna bugawa ne as a team, ba wai as individually. Ba wani wanda a cikin wannan tawaga ta PSG, ba wani wanda yake chasing wani abu shi karan kanshi. A gaba ɗaya sun yadda sun amince cewa kawai su buƙata su ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta kai ga tudun mun tsira. So wannan ita ce hanya kaɗai da team zai iya surviving. Amma idan har ya kasance kowa yana buga abin da ya kamata, to tabbas ba za ta taɓa ganin daidai ba. So wannan magana ta Xabi Alonso tabbas haka ne. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta buga wannan wasa ne ba tare da wannan teamwork din ba. Wannan shine kusan abin da ya janyo wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid rashin nasara. A matsayin ka na faɗin Madrid, shin kana ganin cewa wannan rashin haɗin kan ya janyo wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tasgaro a wannan wasa kuwa? Mu haɗe a comment section.